Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To fa, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau daga ƙasashen na Najeriya, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa. Wanda masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da muke tafa da shi daga ƙasar ta Najeriya kafin mu tafi jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka ƙasar ta Najeriya, bayan wato alwashin da gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka da kuma wato wasu gwamnoni wanda ake fama da hare-hare a wato yankunansu, da su ma suka ɗauki alwashi da kuma tabbatarwa da 'yan ƙasar za su yi wato share masu hawayensu a wannan lokaci. Sai dai babu shakka jam'iyyun adawa da wasu mutanen gari na ganin cewa wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaza da kuma wato irin abubuwan da ake faruwa da shi a ƙasar ta Najeriya na taɓarɓarewar tsaro da kai wato harare na ƙungiyoyin wato Boko Haram, 'yan bindiga da ƙungiyoyin ISWAP, har da masu iƙirarin jihadi duk a ƙasar ta Najeriya a wasu yankunan irin su wato jihar Maiduguri, wato Zamfara, jihar Kaduna da sauran wasu jihohi a ƙasar ta Najeriya da suke fama da wannan matsaloli. Wani babu shakka idan muka faro game da wato gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal, ya tabbatar da cewa babu shakka shi ba zai taɓa zama zaman sulhu tare da 'yan bindiga ba. Wanda ya tabbatar da cewa ko da lokacin da suka nemi wato za su kashe ɗan uwansa ko ya bada wato abin da suka nema, amma babu shakka Dauda Lawal ɗin ya tabbatar da cewa ba zai bayar ba, sai dai wato ya sa ƙarfin jami'an tsaro da kuma gogewa da gwamnatinsa take da shi ganin wato ceto dukkan waɗanda suka hannun 'yan bindiga, amma babu batun wato sulhu. Kamar yadda shi ma kansa Dikko Umar da gwamna ga wato jihar Katsina ya tabbatar da cewa jami'an tsaro wato na jihar na iya bakin ƙoƙarinsu ƙarƙashin wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun kawar da wato ta'addanci da yake neman mamaye wato jihar ta Katsina. Da sauran wato wasu gwamnoni da wato ake fama da wato hare-hare da kuma ɗeba mutane don karɓar kuɗin fansa a yankunan nasu. Masu sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka jiyo wato akan dukkan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, jam'iyyun adawa na ganin wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya ta gaza game da wato matsalar tsaro. Domin babu shakka gwamnatin ta wato Bola Ahmed Tinubu tana ganin cewa wato tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin wato ta kawar da ta'addanci da ƙungiyoyin da suke fama da suke kaiwa wato a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa a karo na biyu a mulkinsu babu shakka za su ba da abin mamaki, za su kawo wato za su ba da tabbataccen tsaro, duk da ko da a wannan lokaci suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun kawar da wannan ta'addanci da ake fama da shi a wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya. Sai dai babu shakka wato jam'iyyun adawa irin su wato NNPP, ADC da sauran wato manya-manyan wato jam'iyyun adawa irin su PDP na ganin cewa wato jam'iyyar APC ɗin ta gaza ta wato mai shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Amma babu shakka a wannan lokaci sun ɗauki ɗamarar cewa idan suka samu suma wannan mulki, to fa babu shakka su ne za su kawo wato canji a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ke ci gaba da kawo cece-kuce a ƙasar ta Najeriya akan abubuwan da ke faruwa. Masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma kada ka manta, idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.